My Little Sister kashi na 9. Jiwaye na gaya musu abin da Dr. Yasir ya ce. Ai ko ba su rufe baki ba, amma ta ce, "Ku tafi, ku tashi mu je can ɗin mu ga halin da suke ciki, don Allah kar su jefa kansu a halaka." Ba musu kuwa duk suka miƙe suka bar gidan. Kai tsaye da Dr. Yasir ya musu kwatance suka nufa cikin zuwar da ɓacin rai. Su ko su Dr. Azad suna shiga gida, a falo suka zauna. Huzza ta faɗa jikin tana rushewa da matsanancin kuka tana faɗar, "Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar mu? Ya za? Me yasa suke son raba mu ko ta ƙarfin tsiya? Me yasa ba za su so su bar mu mu ma mu so abin da muke so ba? Na gaji, na gaji ya za, gara na mutu kawai da daina ga ranar aurenka da wata. Ya isa haka. Huzza, ni kaina na san ba za su taɓa fahimtar mu ba. Domin addinin mu ba ya bai yarda da wannan tsarin ba. Muna musulmai, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma muna son mu aure juna mu san hakan ba zai yi ba Huzza. Amma son zuciya da soyayyar su rufe mana idanu mu kasa fahimtar hakan, tabbas ba zai yi mu aure juna ba, amma ina ji a jikina komai rintsi ke ɗin mallaki na ce kuma uwar ƴaƴana. Amma ban san ta yaya hakan za ta faru ba Huzza. Ki gaya min ya za mu yi da wannan kaddarar da ta same mu." Ya faɗa cikin ƙunar rai. Cikin kuka ita ma take faɗar, "Wallahi wallahi duk ranar da aka ɗaura maka aure da wata, sai na kashe kaina ko na kashe ta, in ya so ni ma a kashe ni." "Sai dai ki kashe kanki wallahi, kuma ki mutu kafura, tunda ba kwa kallon tashi hankalin da za ku jefa mu Huzza." Suka sun gaya muryar mum cikin tashi hankali, duk suka miƙe tsaye suna kallon waɗanda suke shigowa falon. Dadi ne ya zo wurin tare ɗaga hannu ya sharara wa Azad maruka har biyu cikin ɗacin rai ya ce, "Azad, da hankalinka za ka ɗauke min yarinya ka gudu da ita? Kamar da ita dadironka kamar yadda ka yi a gida kenan ko me?" Dafa kuma tun shi ya yi duka biyu, Huzza ta yi ita ma ta yi ƙara ma, amma ya ƙara fuskarsa kuma ita ke a take kuma shi ma cikin bushewar zuciya fara magana kamar haka. "Dadi, ni ba zan mayar da little sister dadirona ba, amma zan mayar da ita matata tunda kun ki ku fahimta." Kawai ya sake saukar wani marin. Ai bai ɗauke shi da shi ba, yana wucewa ya ce, "Baka da hankali ne? Har mu lalacewar da za mu faɗa ‘'ya'yanmu su faɗa, wallahi ba ku isa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," suka ji Mufad ya faɗa da ƙarfin gaske tare da bugu wani tsulli sai wurin da Huzza take ƙoƙarin saukowa kanta wata fasasshiyar kwalba da ta gani a wurin. Aiko suka shiga kokowa da ita, kowa a wurin ya sandare yana kallon su domin bil haƙƙi ne ma take ta kashe kanta. Iyayen Mufad ya kasa karɓar kwalbar a hannunta, sai ma yayyanka su da ta yi duka daga shi har ita. Azad ya nufe su tare da saka hannu biyu ya riƙe nata hannayen ya kawai ya tsire ta da ido. Aiko sai ta saki kwalbar tana faɗawa jikinsa. Shi ma rungume ta yi sosai kana ce, "Ki kashe kanki my sister? Duk sabida ni? To ni kun da rayu da wa kenan? Komai rintsi kuma wuya kar ki kuskura ki hukunta min kanki ta hanyar ɗaukar rayuwarki da kanki, kin ji my little sister? Idan ba so kike Allah ya ƙona mu dukkan mu ba." Cikin kuka take ɗaga mishi kanta tana faɗar, "Ba zan ƙara ba ya zatna, ba zan ƙara ba, kuma wallahi ba zan taɓa rabuwa da kai ba ko da za a kashe ni, dan Allah kar ka bar ni yayana." Da mishi kyawawan idanun sai kawai. Hawaye ya zubo mishi ya ce, "Har abada abadan a gaban abadan ma ba zan taɓa rabuwa da ke ba, ko da kuwa hakan na nufin barin numfashina da gangar jikina." Gabaki ɗaya wurin an yi tsit ana sauraron su, ban da bugawa babu abin da zuciyoyin iyayen ke na tashi hankali, baka jin komai a wurin sai sautin kukan mom da Ammi. Cikin kukan nadama da takaici Ammi ta ce, "Hakika yau ya zama dole kowa ya san abin da bai sani ba. Ya zama dole na buɗe wannan ɓoyen sirrin ko don kowa ko don kawo mafita a cikin rayuwar yaran nan. Hakika akwai abin da baku sani ba a cikin wannan al'amarin. Wannan wahala da yaran nan ke yi ya isa haka. Ta isa." Ƙarasa zancen cikin kuka ta yi. Kowa kallon ta yi ya mai da kanta kamun Abi ya ce, "Me kike son cewa ne Hajara? Wani irin sirri ne wanda ba mu sani ba?" Ya tambaya cikin tuhuma. "Tabbas akwai abin da baku sani ba. A shekarun baya lokacin da kuka aure mu ni da Halima, in ba ku manta ba, Halima na da burin samun ƴa mace, ta kwallafa rayuwarta sosai akan mace. Sai dawowar mu ta fara muka samu duka yara maza, wato Muffa da Hazard da aka zo ta biyu na haifi Maryam, ita kuma ta haifi Sultan. Kuma duka haihuwar mu waya kwana 3 ne tsakani. Wata wuni ɗaya kamar Muffa da aka haifa da safe aka haifi Hassan da yamma. A lokacin da ta zo yin ta uku ba ta da ciki sai ta haifi su Yusuf kenan. Bayan shekara 5 da haihuwar su muka ƙara samun ciki a tare da Halima. A wannan cikin Halima ta saka ranta sosai akan ta samu ƴa mace. Kullum muka yi magana akan ƴaƴanta sai ta ce min na taya ta da addu'a Allah ya bata mace. Haka muka yi ta fama ni da ita. Muna renon cikin. Wata rana ina zaune Alhaji kace na zo mu je asibiti, Halima ba ta da lafiya. Haka na shirya muka je, duk da cewa ni ma a lokacin da ba lafiyar ce da ni ba, kawai dai ban faɗa ba ne ba. Ba mu jima da zuwa ba ni ma naƙuda ta zo min sosai. Ba ɗauki wani dogon lokaci ba na haihu na samu ƴa mace. Wadda ta karɓi haihuwa za ta fita gaya min, na hana ta ci, na ce don Allah ta bari idan ‘yar uwata ta haihu ta faɗa muku. A tare tunda ta riga jimawa tana naƙudar. Hakan ko aka yi, bata gaya muku ba. Sai da Halima ta haihu ta samu yaro namiji kuma bai zo da rai ba. Bayan haihuwar shi kuma ta suma.
Saboda ta wahala sosai. Na ji tausayin Halima sosai akan rashin samun mace da bata yi ba. Amma ba yadda na iya, tunda wadda ke badawa kan ya tsara a lokacin za a gaya muku haihuwar ni da nurse ɗin ta karɓi haihuwar muka haɗa baki bayan na roƙe ta kuma na biya ta maƙudan kuɗaɗe akan na ce da ce muku Halima ta haifi mace, ni kuwa na haifi namiji bai zo da rai ba. Tunda Halima bata ga abin da ta haifa ba. Wannan dalilin yasa aka ce muku Huzza 'yar Halima ce. Amma zancen na gaskiya Huzza 'yata ce, ni na haife ta ba Halima ba. Na yi hakan ne domin na faranta 'yar uwata. Ashe abin zai zama mana matsala. Ko yanzu daban da wannan abin da ba za ku taɓa sanin cewa ni ce na haifi Huzza ba. Halima kuma a cikin iyawar Ubangiji, Haza da Huzza ba su sha nono ɗaya ba, domin tun da aka haifi Huzza nonon Halima bai zo ba. Kuma na yi yawon asibiti har an gaji babu ruwan nono akan yasa ake bata madara. Gani tana tsomarewa saboda madara ba ta karɓe ta ba, yasa na ci gaba da wanka ina son abin da zai zo da ina sha abin da zai zo da nono, shi yasa na mayar da Huzza wani gidana. Tana shan nono wani lokaci har bacci take a can har na yaye ta. Ba wanda ya san wannan zancen daga Allah sai ni sai kuma Nurse Binta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da kowa yake faɗi. A wurin gaba ɗaya baka jin komai sai sautin kukan Ami da Mom. Abi kuwa cikin takaici ya ce, Hajara, kar ki wasa da rayuwar ƴaƴanki, ki faɗi son zuciyarki domin kawai suna baki tausayi ki samu aikata abin da har lahira muna da na sanin yin sa. Na rantse da wanda rayuwa na ke hannunsa zan fa dafa Qur'ani akan cewa Huzza ni ce na haife ta ba Halima ba. Kuma za ku iya neman Nurse Binta ku tambaye ta, za ta gaya muku komai. Ahmad, wannan zancen na Hajara gaskiya ne, ina ji a jikina nan maganar babu ko biyunta, domin ba yadda za a yi soyayya mai ƙarfi da sha'awar juna ta shiga tsakanin jini ɗaya. Wannan abin sam ba zai yiwu ba. Wallahi tun ranar da abun nan ya fara kamari na shiga kokonto akan lamarin. Ina tunanin akwai abin da ba mu sani ba ne. Dan ɗan da ba mu haife muka haife shi ba, sai dai zuciyata ta kasa yadda da cewa akwai wanda ba jini na ba ne, ashe dukkan su jina ne. Sai dai akwai aure a tsakanin su. Alhamdulillah, wannan abu sai godiya. Ya dace mu Ubangiji, ba wai ta da hankali ba, duk da abin ya zo a cikin ruɗani. Kuka na take yi ne ya koma dariya, ta yi kuka ta yi murmushi, san kasancewar Huzza ba ‘yarta ba bai dame ta ba. Hasali ma farin cikin abin da ya zarta komai a zuciyarta. Cikin wannan yanayin ta riƙa hannun Ami tana kuka tana ta kasa cewa komai. Sai kawai ta rungume tana kukanta. Cikin rarashi take cewa, ki haƙuri Halima, ba yadda na iya ne. Allah ya sani ban taɓa tunanin akwai ranar da za ta kasance na fazarsa wannan zancen ba. Amma ƙaddara ta riga fata, kuma har gobe Huzza ta ki ce ba wadda isa ya raba ki da abarki. Cikin kuka mum ta ce, wallahi kukan farin ciki nake yar uwata. Ban taɓa tunanin akwai mutanen kirki irin ki a duniya ba, wanda zai iya sadaukar da nashi farin cikin saboda na wani ba. Amma ga ki Allah ya nuna min a yau ta fi mun ko da ranar haihuwarsa farin ciki domin samun walwalewar wannan al'amarin. A yau da ba aure tsakanin Huzza da Azad da mun shiga uku, ba mu san har iya ina wannan abin zai kai ba. Sai gashi cikin iko da buwayar Ubangiji ya warware mana abin cikin sauƙi. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, ‘yar uwata. Allah ya baki gidan aljanna. Amin Halima. Amin ya hayya ya qayyum. Mom na sakin mami sai kawai ta ji an rungume ta daga faɗan ta faɗi da ƙogowar da za ta yi ta ga Huzza ce da Azad da kuma ya Mufa suka rungume ta lokaci guda suna nuna kukan farin ciki. Ita ma rungume su ta yi tana faɗar, kukan ya isa haka. Ya isa, yanzu kuka ya ƙare tunda burin ku zai cika. Saboda hakan ku daina mana kukan, fata na a gare ku shine Allah ya albarkaci rayuwar auren ku. Domin ina ganin soyayyar kala-kala a duniya amma taku ta musamman ce. Ban taɓa ganin irin ta ba. Allah ya sa ku ci amfanin soyayyar da kuke yi wa junanku har ƙarshen rayuwarku. Amin, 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 amin ya Allah. Mun gode sosai da kika tausaya mana amin. Mun gode da baki faɗi wannan ba. Da har abada su daɗe ba za su taɓa fahimtar mu ba. Azad ta faɗa yana ƙara rungume ta. Murmushi duka iyayen nasu suka yi domin dukkan su yanzu hankalinsu ya kwanta. Cikin tsokana da ya ce, to ai ko yanzu ba mu fahimce ku ba domin auren da ya yana nan, ta yaya za ka auri mata biyu kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya? Kai ma ka san. Tun Daddy bai rufe baki bai ji an riƙe mai ƙafafu a ƙasa, cikin sauri ya ƙasa da kansa domin ganin menene. Huzza da Hazan ne ya gani sun dabaibaye shi suna faɗar, don girman Allah Daddy, da girman zatinsa Daddy. Kai mana rai kar ka raba mu bayan Allah ya riga da ya haɗa mu. Dariya biye yana ɗago sai ya ce, ya Muhammad, kar ka buga min zuciyar yara, haba. Har abada ba wanda zai raba ku yara na, Allah ya muku albarka. Aiko shi ma rungume shi suka yi cikin farin ciki suna faɗar, thank you so much Dad. Abi, we love you so much. Gabaki ɗaya wurin aka saka dariya, kana Daddy ya ce, to tunda kun gama gudun hijirar taku ai sai mu koma gida. Gaskiya kam Daddy cewar Daddy Yasir, Dr. Yasir yana kallon da Azad ɗin. Hara wasa ya masa kana ya riƙa hannunsa kamar wani zai ƙwace masa ita, suka fita daga gidan tare da shiga motoci suka nufi gida. To wannan lamari naku dai Allah dai ya kawo mana ƙarshen sa ko? Ko da suka isa gida cikin farin ciki mom ke ba wa Anti Maryam labarin komai da ya faru. Aiko ta yi murna sosai kuma ta yi mamakin kasancewar abin a haka. Cikin ƙanƙanin lokacin wannan zancen gaba ki ɗaya bazu a kunnuwan 'yan uwa da abokan arziki. Abin kamar almara. Sai ga labarin ya juye da baƙin ciki ya koma musu farin ciki. Ɗaurin auren da za a yi gobe ya koma wani satin. Domin mom ta ce ba za a kai mata yarinya ɗakin miji sai ta shirya ta kai sa aka ɗaga bikin, domin shi ko Daddy ya ce a ranar da aka ɗaura auren a ranar za su tare domin ba za a yi abin kunya a gidan shi ba. To fa shirye-shiryen biki ake yi ta kowane gefe na ango da kuma iyayen nasu. Abin sai wanda ya gani. Lokacin da Sultan ya ji wannan zancen ba ƙaramin farin ciki ya ba, duk da cewa akwai zazzafar soyayya Huzza a ran shi. Amma hakan bai hana shi musu fatan alkhairi ba da kuma alƙawarin fidda ta a ransa komai rintsi komai wuya. Ya ma abin daɗi ya mata sosai domin ita ɗin tuni ta ɗebe ya a ranta tunda ta gano babu kowace mace a gaban shi idan ba ƙanwar shi ba. Dama wannan auren nasu Abi sun fi ƙarfinta ne, amma tana da wanda take so, Zayan, saurayin da su Dr. Azad suka duba a asibiti lokacin da ya Mafar ya mari Huzza, tun lokacin ya ganta yake santa. Tun da ya kai ta gida ya ga gidansu shi ne ya samu wurin zuwa, dama da dakatar da shi ta yanzu sai ta bashi dama ya fito. Mom Katanas ta tura har Sokoto a Dr. Yasmin Islamic Store. Aka haɗo wa Huzza kayan gyara da na maganin infection da kuma kayan ƙamshi kala-kala daban-daban na gyaran amare masu canji. Masu canza amarya cikin kwanaki 2 zuwa za ta jikinta ya canza mata. Cikin wannan kwanakin mom ta gyara ‘yarta, masha Allah tabarakallah, abin sai wanda ya gani. Kuma tun daga ranar da suka maida su gida har ila yau Azad da Huzza ba su haɗu ba, domin mom ta kore shi gidan Ammi kuma ta hana shi zuwa gudan gidanta. Sam an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To a yau dai Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe dubbannin mutane suka shaida ɗaurin auren Dr. Ahmad Muhammad da Rashid tare da Huzza Ahmad Rashid akan sadaki ₦200,000. Sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya tare da zuri'a ta gari. Ana gama ɗaura auren wannan auren Dr. Azad ya zube a ƙasa yana sujudar shukur wa mahaliccinmu domin sun nuna godiyar shi a gare shi da ya nuna mishi wannan rana mai albarka da ɗimbin tarihi a gare shi. Dagowa ya yi ya mafa da ke kusan sai rungume shi yana dariya tare da faɗar, "Bro, yau dai buri ya cika. Ka aure min ƙanwa, hankali ya kwanta ko?" Dariya ya shi ma abin da ke da wahala a gun Dr. Azad sai ga cewa yana yi. Da Yasir ma sai dai rungume shi yana faɗar, "Congratulations abokina. Allah ya ba da zaman lafiya da zuriya ta gari." "Amin ya Allah, na gode sosai da ɗawainiyar da kai min Mufad. Duk ya gaya min, tabbas ba dan kai ba da yanzu ana wannan rikicin." Murmushi da Yasir ya kana ya ce, "Karka damu my friend. Yawa kai ne ba zan bari ina ganin ka saka kanka a cikin halaka ba. Sai dai idan babu yadda zan yi." Wasu abokan su ne da suka zo ne ya sa Dr. Yasir yin shiru, suka ci gaba da sha'anin gabansu. Abin da ya ba wa kowa mamaki kenan, yaushe har aka shirya wannan auren cikin gaggawa, wasu kuma sun ga ba abin mamaki ba ne idan kowane ɓangare ya amince, to hakan ce ta kasance tsakanin wannan auren na Yuzursiya. A can gida kuwa bakin mom ya kirufa farin ciki iya farin ciki kamar ta taka kan jariri saboda murna ta rasa inda za su ɗora bakinta. Ɓangaren Ammi ma hakan take domin wannan abin ya saka su farin ciki marar misaltuwa. A fannin amarya Hausa kuwa abin ba a gama ba domin ganin abin take yi kamar a mafarki. Wai yau ya Azad ya zama mallakinta. Su ka ƙawayenta suke ta tsokanar da suke, musamman Rafi'a. Shirye-shiryen Mother's Night ake domin Daddy ya ce ba kowace bidi'a, amma su mom sun ce za su yi nasu bikin dan Allah ya bari su yi takun nan a kai amare gidajensu. Ɓangaren abokan angwayen ma sun shirya nasu bikin, amma jint event ɗaya za a yi yasa duk suka mayar da shagalinsu akan Mother's Night ɗin. Da yamma bayan sallar magariba ne mai makeup ta zo ta tsantsara Huzza kwalliya ta kece raini, duk da ba wata mai yawa aka yi mata ba. Domin simple makeup ne amma ta yi kyau na kece raini ta fito amaryar da sak. Wani haɗaɗɗen material ne ta saka mai color ɗinkin dogon riga mai bajewa a ƙasa, sama kuma zuwa hips ɗinta ta kama sosai. Sai kuma aka ɗaura mata maroon ɗin ofi a kanta da kuma na yafawa, kana ta saka flat flat shoes a ƙafarta. Su ma maroon da kuma purse nata maroon. Aka buga farar mace sai ta yi wani mahaukacin kyau. Dama ga ta kyakkyawa sai ce a ce masha Allah. A fannin Dr. Hazat ma hakan take domin tsadaddan yadi ya saka milk color wanda kallo ɗaya zaka masa kasancewa tabbas kuɗi sun yi kuka a wurin. Kana ya sa maroon ɗin hular Yarbawa da kuma shoes duka maroon sai ya fito saka angonsa. Gabaki ɗaya abokan ango kuwa suka yi ankon farar shadda yayin da ƙawayen amare suka yi ankon laces golden color, abun ba a ce kowa ko ba a cewa komai. Kowannen su ya haɗu ya haɗuwa. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare kowa ya hallara gurin bikin, duk wani ƙirjin bikin yana wurin. Su mom an ɗaurayu iya ɗaurayuwa ita da Ammi saboda ankon pitless suka yi gabaki ɗaya wurin haska an cika sosai, amare da angwayensu kawai ake jira.
A can kuwa gidan Dr. Yasir ne, zaune cikin mota shi da Taza suna jiran fitowar Gimbiyar. Tun daga nesa yango tana takwa kamar wata tarwaɗa, ga dandazon ƙawayenta suna take mata baya. Tun da ya ganta yake kyafta ya kasa kyafta ido, ko kyaftawa baya yi. Wani irin santa da ƙaunarta yake ji yana ratsa kowane lungu da saƙo na jikinsa, yana ƙara yaɗuwa. Ji yake yi kamar ya je ya ɗauko ta, ya saka ta cikin jikin shi don su. Yahuza ta zama mallakinsa cikin inuwar auren shi, shi ko me zai wa Allah in ba godiya ba? Suna ƙarasowa Rafi'u ta buɗe mata ɗayan gefen ta shiga kana ta rufe. Tana shiga wani irin sirtaccen ƙamshi ne masifar daɗi ya ziyarce su dukkansu. Kowane sai da ya lumshe idon saboda daɗi, domin ƙamshin da nashi ne suka haɗu da nata. Wuri ɗaya shine suka bada wannan haɗaɗɗen ƙamshin. Ƙarasowa ya yi kusanta yana ƙare mata kallo, domin tun waccan ranar mara bai ƙara ganin ta ba sai yau. Hannun shi kai yana riƙo nata wadda sai da suka sauke ajiyar zuciya dukkansu, domin kowannen su yi missing ɗin ɗan uwansa. Cikin ƙasa da murya ce, "Wash Allah, my little sister, I miss you so much, I really miss you." Ya ƙarasa yana janyo ta jikinsa. Ita ma ƙara sukowa ta yi ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. A faɗin ƙirjin nasa na shakar da daɗin turarensa mai shigar da rai ta ce, "I miss you too, ya zatna," ta faɗa hankali. Wani irin ƙayataccen murmushi da ta saki yana yaye mayafinta ya ce, "Daga sai ƙanwata?" "Yes, my sweet. My sweet, kin yi kyau sosai. Waye miki wannan makeup ɗin?" Ya tambaya yana shinshinar wuyanta. Zan dakata anan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like, kar ku manta ku yi mana subscribe ɗin channel ɗinmu, wato ASH Novels TV, Ash Novel. Mun gode.